Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Ƙasashe da dama sun soki matakin da shugaba Trump ya ɗauka na janye Amurka daga yarjejeniyar Paris akan sauyin yanayi. Mazauna wani yanki a Tanzania na rayuwa cikin fargaba bayan wasu jerin kashe-kashe masu ɗaure kai a yankin. Birnin Cardiff na Wales na shirye-shiryen karɓar bakuncin wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarun Turai da za a yi a gobe. Za mu ga irin matakan tsaron da aka ɗauka. Shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel ta bayyana matakin da shugaba Trump ya ɗauka na janye Amurka daga yarjejeniyar Paris akan sauyin yanayi da cewa wani abun baƙin ciki ne matuƙa. A daren jiya Mr. Trump ɗin ya ce yarjejeniyar ta Paris ta takurawa Amurka. To ko me ya janyo wannan dambarwa? A ƙarƙashin yarjejeniyar ta Paris, kusan ƙasashe 200 ne suka amince akan buƙatar rage yawan hayaƙi mai gurɓata muhalli da masana'antu ke fitarwa. Sai dai ƙasashe 10, ciki har da Tarayyar Turai, suna fitar da kashi 72 daga cikin 100 ne na yawan hayaƙin da ke gurɓata muhallin. China ita kaɗai na fitar da kashi 25 cikin 100 na yawan hayaƙin, adadin da ya zarta na Amurka da India a dunkule. Ga dai rahoton Haruna Shehu Maraba Jos kan irin martanin da aka mayar ga matakin da Mr. Trump ɗin ya ɗauka.
Duniya ce da abin da ya shafi wannan ƙasa ya shafi waccan. A unguwannin marasa galihu a Bangladesh, yawan ruwa a tafkuna na ƙaruwa yayin da duniyar ke ɗumama. Ɗaya daga cikin dalilan kuwa hayaƙi mai gurɓata muhalli da Amurka ke fitarwa.
Wannan ya sa Amurka ta zama wata mara kan gado, kuma ya rage nata. Sauran ƙasashen duniya sun ce za su ci gaba ba tare da Amurkan ba.
Ba a Bangladesh ba ne kaɗai ake sukan matakin na Mr. Trump. Sauran ƙasashen duniya ma sun nuna takaicinsu.
A ko ina muke kuma ko su wane ne mu, dukkanmu muna da nauyi guda: mu kare duniyar da muke rayuwa a cikinta.
Matakin Mr. Trump ba zai hana dukkanmu da muka dukufa kare duniyarmu ba. Yanzu mu a Jamus da Turai da ma duniya baki ɗaya, mun fi kowane lokaci dagewa wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe don tunkarar ɗaya daga cikin matsalolin bil'adama.
Sai dai a jihohi masu ma'adinin kwal a Amurka, mutane na ba shugaba Trump cikakken goyon baya saboda dawo da ci gaba da sarrafa kwal ɗin da ya yi. Shugaban ya yi wannan alkawari ga mutanen da suka zaɓe shi. Yanzu haka amma makamashin da ake samu daga rana da iska ya fi na kwal ɗin sauƙin kuɗi da samar da ayyukan yi. A don haka ake ganin shugaban bai kare ayyuka a ɓangaren kwal ɗin ba duk da matakin nashi da ya janyo cece-kuce. Sai dai ko yaya taron manyan ƙasashe na G7 na gaba zai kasance kenan? Shugaba Trump ya hori shugabannin ƙasashen da su ƙara yawan kuɗin da suke kashewa wajen kare iyakokinsu. Yanzu kuma gashi yana cewa Amurka ba za ta kare muhallin duniya ba.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Wasu jerin kashe-kashe a Tanzania inda ake haƙon jami'an ƙananan hukumomi da na 'yan sanda sun sa kusan dukan mazauna wani ƙauye sun fice daga muhallinsu. Mutane fiye da 30 ne dai aka kashe tun watan Janairun 2015 a yankin Rufiji na gabar teku a gabashin ƙasar. 11 daga cikinsu kuma an hallaka su ne a cikin watanni 2 da suka wuce. Gadin rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Babu kowa cikin unguwanni a ƙauyen Yambunda, ba wai don ana zaman lafiya ko azumin Ramadana ba. Tunda kashe-kashe suka yawaita watanni 2 da suka wuce, mutanen ƙauyen suka shiga cikin fargaba. Wannan wa Jumana Mafanda ce ta dawo da zama da surukanta a nan bayan an kashe mijinta Muhammad Thabit, shugaban ƙauyen, a watan Disamba shekarar 2016.
A lokacin da suka kai mishi hari, bana nan, da na dawo gida sai aka faɗa min cewa an sari mijina da adda sannan aka harbe shi. A don haka an wuce da shi asibiti.
Kashe wani jami'i na jam'iyyar CCM mai mulki makonni 2 da suka wuce shi ne ja hankalin ƙasar baki ɗaya. Da misalin ƙarfe 10 na dare ne lokacin da Arife Mutuliya yake wanka a wannan banɗaki, wasu 'yan bindiga suka harbe shi har sau takwas. Mutane 32 daga nan da wasu makwabtan ƙauyuka ne aka kashe ta irin wannan hanya a shekaru 2.5 da suka wuce. Kawo yanzu kuma babu wani da aka kama. Sai dai wani rubutu a wata takarda da wani da ake gani daga cikin maharan ne ya bari ya nuna ana yin kashe-kashen ne a matsayin ramukan gayya ga cin zarafin fararen hula da 'yan sanda da jami'an gwamnati ke yi.
Kama dhuluma ingekuwepo.
In har da gaske ne ana cin zarafin mutane a ƙauyukan, gwamnati tana da wakilanta waɗanda mutane za su iya kai kokensu.
A ƙauyen dai mutane da yawa na fatan binciken da ake yi kan kashe-kashen zai yi amfani, amma a halin yanzu ayyukan tattalin arziki da zamantakewa a ƙauyen Yambunda sun durƙushe saboda fargaba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Gwamnatin Najeriya ta tabbatar cewar an kama wasu 'yan ƙasar ta uku da suka je umra. An cafke mazajen uku ne a Madina bayan an gano miyagun ƙwayoyi a jikunansu. Rahotanni sun ce dukansu manyan mutane ne, kuma watakila ba su ne ke ɗauke da jikunan ba. Abinda ya sa ake tunanin cewa ko an saka miyagun ƙwayoyin ne ba tare da saninsu ba. Jam'iyyar ANC mai mulki a Afirka ta Kudu ta yi kiran a gudanar da bincike akan zarge-zargen cin hanci da aka yi a wasu sakonnin imel da aka tsegunta. Sakonnin dai sun ƙunshi wasu shaidu ne da ke nuna cewa ga alama wasu aminan shugaba Jacob Zuma da jami'an gwamnatin ƙasar sun yi dumu-dumu a cin hanci. ANC dai ta ce al'amarin ya shafi kimar gwamnatin ƙasar. Ƙwararru sun yi amanar cewa samun ruwan sha mai tsafta cikin sauƙi ya taimaka matuƙa wajen rage yawan mace-macen yara a duniya a sanadiyar cutar gudawa. Wani sabon rahoto ya ce yawan mace-macen ya ragu da kashi 1 cikin 3 daga 2005 zuwa 2015. Sai dai har yanzu gudawa ita ce cuta ta huɗu a duniya wajen kashe ƙananan yara, kuma ana samun galibin mace-macen ne a Najeriya da kuma Indiya. Cardiff, babban birnin Wales, na shirye-shiryen karɓar bakuncin wasan ƙwallon ƙafa mafi girma a duniya a matakin club. Ana sa ran dubun dubatar magoya bayan Juventus da Real Madrid za su halarci wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarun Turai da za a yi a gobe. Bayan harin Manchester a makon jiya, 'yan sanda sun ce za su tsaurara tsaro fiye da a kowane lokaci a baya. Gadar rahoton Ahmed Abba Abdullahi.
A wannan filin wasa an taɓa gudanar da gasar cin kofin duniya na zaruruga tare da wasannin kaɗe-kaɗe. Sai dai a wannan ƙarshen mako abinda zai fi ɗaukar hankali shine batun tsaro. A wannan wasan ƙarshe na cin kofin zakarun kulab na Turai an tanaji 'yan sanda 6,500, kuma 600 daga cikinsu za su kasance da bindigogi. Hararen da aka kai a Paris da Nice da Berlin da Westminster da kuma na makon jiya a Manchester sun nuna inda ake fakewa da zuwa manyan bukukuwa wajen kai hare-hare.
Wannan ya sa nazari kan yadda ake aikata irin wannan ta'asa. Harin Nice an kai shi ne da babbar mota, haka shi ma na Westminster. Hakanan muna sane da cewa 'yan ta'adda na amfani da bindigogi a baya. Don haka muna so mu duba hanyoyin tunkara da kuma magance kai irin waɗannan hare-hare.
Ɗaruruwan 'yan sanda da makamai ne aka baza suna sintiri a titunan Cardiff domin cusa tsoro ga mahara, musamman ganin abin da ya faru a Manchester. Sai dai shawarar kafa shingaye da hana zirga-zirga ababen hawa kusan zai sa tsakiyar birnin ya kasance a killace.
Ina farin cikin cewa za a yi wasan a nan.
Babu shakka ana cikin fargaba. Wannan gaskiya ne, dole a ji haka a duk wani babban taro irin wannan.
Yayin da ake sa ran baƙi 170,000 za su ziyarci birnin, wasu mutanen miliyan 200 su kalla ta talabijin. Wasa ne da babu wanda zai so a bashi labari, amma kuma ba za a yi wasa da matakan tsaro a birnin ba.
To a fagen wasannin gadan-gadan, kamar yadda watakila kuka ji, gobe ne za a fafata tsakanin Real Madrid da Juventus a wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarin Turai. Manajan Real ɗin Zinedine Zidane yana cikin tsaka mai wuya game da wanda zai zaɓa tsakanin Isco da Gareth Bale, wanda tashin Cardiff ne. Dukan 'yan wasan Juventus kuma suna cikin ƙoshin lahiya. To har yanzu a ƙwallon ƙafar, Mexico ta lallasa Jamhuriyar Ireland da ci 3-1 a wasan sada zumunta da aka yi a New Jersey, abinda ya ƙara mata ƙwarin gwiwa wajen shiga gasar cin kofin zakarin nahiyoyin da za a yi a Rasha. Yanzu haka kuma Faransa na fafatawa da Paraguay, kuma yanzu hakan Faransa na da ci 2, Paraguay na nema. To ƙarshen shirin namu kenan, ni Alhaji Jor Kulibali ke cewa mu huta lahiya daga nan London.